Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Auli Bako, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. A ƙarshen littafi na shida, mun tsaya inda bayan dogon lokaci da kuma gwagwarmaya, Ahmad ya dawo garinsu ko kuma in ce ƙauyensu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora. Ahmad ya yi murmushi, ya yi zaton dattijon ba zai gane shi ba. Baba Acici, dattijon ya ɓata rai. Ban ce a daina gaya min wannan sunan ba, kai ne yaron nan Ahmad da ya ɓata ko? Ahmad ya yi tsalle ya rungume mutumin. Dattijon ya yi taga-taga zai faɗi saboda nauyin Ahmad. Ka sauka na ce, ka sauka daga jikina, za ka ƙarasa ni. Sai bayan minti 5 Ahmad ya sauka. A lokacin tuni dattijon ya fara haɗa gumi, ya shaƙo wuyan Ahmad, aka ce ka ɓata, ina ka tafi? Na tambayi Kalman ya ce ka tafi nemo wa Fatima magani. Sai da na gaya mata kada ta fita. Ya ɗaga kai ya kalli Sunusi cikin zargi kafin ya sauke murya ƙasa-ƙasa ya ƙarasa. Kada ta fita wannan yaƙi amma ba ta ji sai da ta fita. Ya numfasa. Na dai ji daɗi tun da duk kun dawo lafiya. Ta dawo kuma kai ma ka dawo. Ahmad ya gyaɗa kai. Babu abin da yake so sama da ya ƙarasa gida ya ga mahaifiyarsa, to amma ba zai iya wucewa ba ba tare da ya yi wa Baba Acici magana ba. A lokacin da iyayensa suka tafi suka bar shi, Baba Acici shine mutum mafi kusanci da uba da ya samu a ƙauyen. Zan ƙarasa gida, in ji Ahmad. Dattijon ya ɗauko ledan nono ya bashi, suka yi godiya sannan suka juya suka wuce gaba. To a nan muka tsaya a ƙarshen littafi na 5, a yanzu ko za mu ɗora. Kamar kullum a danna mana subscribe idan ba a yi ba. Suka shiga cikin ƙauyen, akwai kasuwa a tsakiyar garin. Jiya aka ci kasuwa saboda haka yau babu mutane da yawa. Kai tsaye suka wuce zuwa ɓangaren kudu maso yammacin ƙauyen. Akwai manyan gidaje na bulo a wajen, daga can gefe akwai gidan dagacin garin da kuma wasu daga cikin makusantansa. Sannan kuma daga can hanyar fita daga ƙauyen akwai wani babban gida wanda ya kusa kai girman masarauta, ya kusa kai girman gidan sarautar ƙauyen. Ahmad ya yi murmushi sannan ya ƙara sauri yana tunkarar wannan gida. Nusi ta gane gidan saboda haka ta fahimci haƙiƙanin me yasa Ahmad yake sauri. Ita kuwa Nila kawai bin su take yi a baya ba tare da ta san inda za su je ba. Sai dai kuma kafin su ƙarasa suka gamu da wani saurayi yana tura ruwa a kura. Ahmad ya tsaya a gaban kura. Ina za ka je ba ka ganin gabanka, in ji Ahmad. Kai ina za ka je ba kake nema ka kaɗe mun kura, in ji saurayin. Suka yi kallon kallo da Ahmad, kowa yana cije baki. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya fashe da dariya, saurayin ma haka. Aka ce ka ɓata, in ji saurayin. Na ɓata na dawo, in ji Ahmad. Suka ƙara yin dariya. Ahmad ya yi wa Sunusi inkiya da su gaba, shi kuma ya karɓi kurar ruwan ya fara turawa. Saurayin kawai kallon sa yake yi da baki a buɗe. Abubuwa da dama yake so ya faɗa, to amma ya rasa ta ina zai fara. Aminu, Ahmad ya kira sunansa. Ahmad, in ji saurayin. Shekaru da yawa rabon da magana. Ina Hinda? Ina Kamul? Babu samari da yawa a ƙauyen Kanyo saboda da dama an ba da su a gasar Jinzidal. To amma duk da haka akwai 'yan kaɗan da suka rage wanda suka yi abota da Ahmad a wancan lokaci kafin ya fita. Fuska Aminu ta canja jin sunayen da Ahmad ya karanto. Watanni kaɗan bayan ka tafi su ma aka ɗebe su. Mun yi tunanin daular Han za ta yi nasara su dawo, to amma aka ce ba su yi nasara ba. Ahmad dai shi ne ya fitar da Han Amuru a gasar Jinzidal a lokacin. Shin hakan yana nufin shi ne dalilin da ya sa abokan nasa suka bar gida kenan? Wataƙila da Han Amuru ya yi nasara da abokan nasa da tuni sun dawo gida. To amma Ahmad ba shi da masaniya akan abin da zai faru. Kuma ko da ya sani ba lalle ya bari Amuru ya yi nasara a kansa ba. Ahmad ya canza zancen. Na ga budurwar Kashal a wani ƙauye kusa da Ekwatora tana aiki. Aminu ya haɗe gira. Budurwata ko taka? Ahmad ya ɗan yi shiru Kafin ya gyaɗa kai. Amma na ga ka sami 'yan biyu kyawawa, dole ka manta da mu. 'Yan biyu kuma, in ji Ahmad, kamar saurayin yana ba shi amsa sai ya waiwaya baya inda Sunusi suka yi. Ahmad ya yi murmushi, yana so ya gaya masa ba 'yan biyu ba ne, to amma kuma babu amfani. Kai, wai ka san kuran nan taka da nauyi kuwa? Saurayin ya ɗan tsaya kamar zai tanka, kafin kawai ya fasa ya canza shawara ya yi tsalle ya faɗa cikin kura. Ta ƙara nauyi? Ya tambayi Ahmad. Ahmad ya cije baki, amma kuma bai daina turawa ba. Ba jimawa suka ƙaraso ƙofar wani gidan bukka. Ahmad ya jira a waje a yayin da Aminu ya shiga cikin gida da kurar da ke hannunsa. Wata budurwa ta fito da gudu ta cike a gaban Ahmad. Yaya Ahmad, kai haka ka girma? Ahmad ya cije baki. Sunan yarinyar Hindu. A lokacin da ya bar garin ba riga take yawo, to amma wai ita ce take cewa ya girma. Da ni da ke waye girma? Yaya Ahmad, da baka kai haka girma ba. Ahmad ya rasa dariya zai yi ko kuka. Ka shigo ku gaisa da su mama. Ta ja hannunsa da gudu cikin gida. Ba jimawa ya tsinci kansa a tsakanin mutanen gidan sun shimfiɗa masa tabarma sun kuma zagaye shi. Ga ruwa da fura an kawo. Wai abubuwan da muke gani a jarida da gaske ne? Eh, a Ahmad ya fara kinkina. Ba komai ne gaskiya ba. Amma dai an saka maka kuɗi ko ba haka ba, in ji Hindu. Ahmad kawai dariya ya yi. Duk da nan ƙauye ne a kuma ƙarshen gari to amma wanda suka iya karatu a cikinsu suna samun 'yan labarai suna kuma karantawa. Haka dai aka dafa wa Ahmad tuwo da kifi aka kawo masa. Yana ci suna hira kafin ma ya ankara awa 3 ta wuce. Bari na ƙarasa gida kada su fara nema na. A'a, mai gidan ya damƙi hannunsa. Kafin ka tafi sai ka shiga wajen Malam Hamisu kun gaisa. Har yanzu ɗansa bai dawo ba. Idan ya ganka zai ji daɗi sosai. Daga nan aka shiga da Ahmad maƙota. Bayan sun fito suka ƙara shiga gida na gaba. Ahmad ya yi tunanin abin zai tsaya a iya nan, to amma sai ya tsinci kansa yana zagaye ƙauyen. Daga gida zuwa gida. Duk wani gida da ya taɓa yin wata alaƙa da su sai da suka shiga kai, akwai wasu gidajen ma da ma bai taɓa shiga ba. Kowa kuma faran-faran yake yi masa, wanda abu ne wanda ya ba shi mamaki a wancan lokacin kafin ya tafi ba kowa yake kula shi ba, saboda dai jita-jita da kuma munafunci irin na ƙaramin gari. Akwai maganganu da ke kewayawa wanda suke nuna cewa gidansa Ahmad na mayu ne, ko kuma ma dai akwai asiri a cikin gida, wanda hakan ne ya sa babu mutane a cikinsa sai Ahmad shi kaɗai. Ahmad ya sha wahala wajen samun abokai saboda wannan surutai da suke kewayawa. To amma kuma yanzu ya ga abin ya canza ɗan lokacin da baya nan, kowa yana yi masa faran-faran. Shin me ya canza bayan tafiyarsa? Haka dai suka ci gaba da zagaye garin har sai da Ahmad ya ji tabbas ya gaji, ya kuma faki idonsa ya ɓace. Da gudu ya bayyana a can nesa ya kuma nufi gida gadan-gadan. Gidajen ƙauyen sun ƙara yawa sosai akan yadda da ya san su kafin ya tafi. Har yanzu yana tuna sanda ƙauyen yake cike da mutane ana zaman makoki. A wancan lokacin an dawo daga yaƙin tawaye kuma mahaifiyar Ahmad ba ta da lafiya. Hatta wannan layin da Ahmad yake bi a cike yake da mutane suna kwance a ƙasa suna kuka. Wasu za ka gansu ma suna ƙasa suna birgima. Ahmad yana tuno abin kamar jiya ya faru. Ahmad ya tsaya a ƙarshen wani layi. Daga inda yake yana hango wata ‘yar bukka a hanyar fita daga ƙauyen. Da sauri ya ƙarasa wajen. Wannan ne mutumin da ya tura shi wajen Babara a lokacin da ya fita neman magani. Tabbas zai so su ƙara ganawa da juna. Sai dai kuma yana zuwa ya tarar da wajen a kulle. Saman bukkar ya ɓarma ciki ta yadda ana iya hango ciki. Babu komai a cikin wajen sai yana kawai da gora.
Ko wani kututturen itace a bakin wajen wanda tuni ƙura ta rufe shi. Ahmad yana tuna sanda mutumin ya saka shi ya ajiye mahaifiyarsa a kan wannan itace domin da ya duba ta. Kai yana hango fitilar da mutumin ya yi amfani da ita ya haska ido da kuma kunnen mahaifiyarsa. Kamar jiya duka abubuwan suka faru. Ya zauna a wajen yana kallon bukka wadda a yanzu babu komai a cikinta. Shekara nawa kenan da fitarsa daga gida. Shin ina wannan dattijo ya yi? Ko ya mutu ko yana da rai? Ahmad ya ja numfashi yana tuna baya. Wataƙila ba don wannan mutum ba, da Ahmad ba zai yi tunanin zuwa wajen Babara ba. Kuma da tuni ya koma gida ya bar mahaifiyarsa ta mutu. Malam, baba mai magani kake nema? Ahmad bai san yaushe wani yaro mai kora shanu ya tsaya a kansa ba. Ya gyaɗa kai, i, shi nake nema. Ka san inda zan same shi? Ya mutu, yau shekara 4 kenan. Ahmad ya yi shiru yana kallon ƙasa, kafin dai ya gyaɗa wa saurayin kai a hankali. Dukan jikinsa ya yi sanyi. Yaron wucewa ya yi gaba da shanunsa, shi kuma Ahmad ya ci gaba da zama a wajen tsawon lokaci. Daga bisani dai Ahmad ya tashi ya taka a hankali ya tafi gida. A lokacin da ya ƙarasa tuni yamma ta fara yi. Tun daga nesa ya hango katangar gidan ta canza masa. An yi mata sabon fenti fari. Ƙofar shiga gidan ma sabuwa ce. Ya tura a hankali ya buɗe ya shiga. Abu na farko da ya fara hangowa shine hasken fitilu wanda ya haske masa ido. Daga ƙasan hasken kuma akwai mutane a tsaye suna ta ɗaga masa hannu. Ahmad ya ɗan tsaya yana murmushi kafin ya ƙarasa wajen da mutanen suke. Mahaifiyarsa ce a kan gaba tana yi masa murmushi. Sai kuma dattijo Kalman a bayanta. Sai su Nusi da Cokali da su Sarkin Bai da Salsansu suna tsaye suna ta ɗaga masa hannu. Ahmad ya ji wani sanyi a ransa, kamar tafiyarsa ta zo ƙarshe. Da gudu ya ƙarasa ya rungume Fatima. Nusi ta harba nakiyar da ke hannunta sama. ‘Yar ƙaramar balan-balan ɗin ta fashe zuwa ƙananun balabalai masu haske daban-daban suka haskaka sararin samaniya, kai ka ce kasurgumin biki ake. Barka da dawowa gida, Ahmad Wilberforce. An rasa waye a cikinsu ya fara faɗa, to amma ba jimawa ga baki ɗaya gidan aka kaure da saƙon murna ana yi wa Ahmad barka da zuwa. Suka shiga cikin gida, Ahmad ya tarar an jere abinci kala-kala kan teburi har 4. Ya ɗan kalli Nusi ta gefen ido kafin ya yi tsalle ya faɗa kan abinci. Amma kafin ya ƙarasa Nusi ta riga shi. Nan da nan aka fara gasar cin abinci. Cokali kuwa wannan ɓangaren sa ne, babu yadda za a yi irin wannan yanayi da kuma irin wannan rana da ya daɗe yana jira ta zo kuma a bar shi a baya. Da sauri ya ja tasa tawaga. Fatima kawai gefe ta koma tana kallon sa tana murmushi, wani lokacin ma ta ɗan yi dariya. Kwano 3 kenan, kwano 4, kwano 5. Duk kwanon da Ahmad ya gama da shi sai ya jefa shi gefe yana kuma lissafi. Kafin ka ce kwabo sun yi kaca-kaca da falon. Ko kaɗan hakan bai damu Fatima ba. Asali ma murna take yi ta gaban misali. A lokaci na farko ta tara mutane a cikin gidanta. Za a yi gasar waƙa idan an gama, saboda haka ko da ka yi nasara yanzu ba ka yi ba, kada ma ka yi tunanin za ka yi nasara baki ɗaya. Nusi ta juya wajen Ahmad. A lokacin ta fuskanci fushin ma da take yi da magana da take yi a banza, domin dai da shi da Cokali da Sarkin Bai duk sun yi bacci. Ta ja numfashi sannan ta nemi guri ta kwanta. Tsakar dare Ahmad ya farka ya gan shi a tsakiyar kwanuka da farantai. Ko ina abinci ne baja-baja, duk jikinsa da kayansa sun ɓaci. Shi dai baya tuna sanda ya yi wanka da abinci, saboda haka a take ya fara tunanin Nusi ce ta shafa masa yana bacci.
Ko ta ƙatuwar lomar tuwo a kusa da shi. Ya miƙa hannu ya ɗauko ta, sannan ya nufi inda Nusi take kwance tana bacci. Har ya ƙarasa sai ya ji motsi a gefensa. Yana waiwayawa suka haɗa ido da mahaifiyarsa. Ya yi niyyar yin kwana da kuma sauri, to amma tuni yana kusa da Nusi kuma ya riga ya ɗaga hannu. Sai da kawai Fatima dariya ta yi. Tsaya tsaya mama, ba abin da Ahmad ya fara rikin ƙina kafin ya tsaya domin ya rasa ma me zai ci. Fatima kawai dariya ta ƙara yi. Ahmad ya cije haƙora, ga dukkan alamu ba zai ɗauki fansa abin da aka yi masa ba a yau. Ya nemi waje ya ajiye lomar tuwon sannan kuma ya fice ya bi mahaifiyarsa. Sannu da dawowa, in ji Fatima. Ahmad ya yi murmushi, sannan ki da dawowa. Suka shiru suna kallon nesa. Fatima ta ɗora hannu akan kafaɗarsa. Na gode. Ahmad kawai murmushi ya yi, yana tunanin ta wace hanya zai canza zancen, ko kaɗan baya tunanin tana buƙatar ta gode masa ko yau ko gobe. Ina ji lokacin da kake yawo da ni a baya kana neman mun magani. Ba ni da damar yin motsi ko magana, to amma ina ji na san wahalar da ka sha da kuma ƙoƙarin da ka yi. Na gode. Ahmad ya ɗan yi shiru kafin ya gyaɗa kai. Abu ne da kowa ya kamata ya yi wa iyayensa. Ban yi ba sai abin da ya wajaba a gare ni. Duk da haka dai na gode. Ahmad ya yi maza ya canza zancen. Na ga Abijan a doron ƙasa ta farko. Sannan ya kwashe labarin duk abin da ya faru a sama ya gaya mata. Mahaifinka ya yi tunanin hakan zai iya faruwa. Jin wannan kalami, Ahmad ya haɗe gira. Na farko dai, Fatima ba ta yi mamaki ba ko kaɗan, kuma babu alamun tausayi a fuskarta bayan jin wannan labari na Abijan, wanda kuma abu ne da Ahmad bai yi tunani ba. A irin yanayin yadda ya santa, tuni fuskarta ta canza an kuma koma wani zancen. Kuma sannan yaushe suka haɗu da mahaifinsa har suka yi wannan magana? Shin sun shirya ne bai sani ba ko kuwa? Kada ka damu. Abijan za ta dawo wajenmu. Mahaifinka ya yi min alƙawarin haka. Ahmad ya mutse fuska. Tun yaushe kika fara yadda da maganarsa? Fatima ta yi dariya. Da ni da Sirabu mun kai masa ziyara a kwanakin baya. Ya yi min bayanin dalilansa na aikata abin da ya aikata, kuma na gamsu. Na yafe masa. Ahmad ya yi kasake yana kallonta. Ya fi kowa son su shirya ta kuma yafe masa. To amma yana jin akwai wani abu a ƙasa. Abin ya zo masa da wuri kuma ba tare da tunanin zai zo ba. Yanzu dai ka daina wannan zancen, in ji Fatima. Abin da nake so da kai shine ka huta, ka cire duk wata damuwa a ranka, ka yi duk wani abu da za ka yi. Ahmad ya yi shiru yana tunani, wataƙila mahaifiyarsa gaskiya ta faɗa. Wataƙila lokaci ya yi da zai fidda duk wata damuwa daga ransa ya kuma hutawa rayuwarsa. Me ya fitar da shi daga gida? Rashin lafiyar mahaifiyarsa. A yanzu kuma ta samu lafiya kuma ta dawo gida. Kawai ya nemi nostalgia su dawo gida su zauna. Babu ruwansa da yaƙin ruhi da ma duk wani yaƙi da za su yi. Cinikin bayin ma ya manta da shi. Ya gaji, ya daɗe yana fama da gwagwarmaya. A kullum matsaloli kuma sun ƙi ƙarewa. Ahmad ya ɗan lumshe ido. A zahiri zai so haka, musamman yanzu da yake jin ɗumin mahaifiyarsa a kusa da shi. To amma kuma akwai alƙawari da ya yi wa kansa na taimakon miliyoyin bayan da ke bauta a ƙasashen ƙasa. Dole yana buƙatar ya cika wannan alƙawari, kuma rayuwarsa ta ta'allaka da yaƙin ruhi. Idan ma bai yi nasara ba, to sai dai kuma su haɗu a lahira. Alƙawari kaya ne, in ji Ahmad. Tunda na yi alƙawari zan hana cinikin bayi to hakan zan yi. Sannan kuma a halin da nake ciki, rayuwata tana da alaƙa da yaƙin ruhi. Idan ma ban yi shirin faɗa ba, to faɗa zai zo har inda nake tarar da ni.
Sannan kuma akwai mutane da dama da suka taimake ni har zuwa wannan lokaci. Ni ma ina so na taimake su. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 7. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.